Gatan Marayu TV.
Sun ce za su wulakanta Krista, za su yi Muslim Muslim ticket. Mu kuma ba mu yadda ba, don ana so a danna hakkinmu ne, reni ne, ana so a wulakanta mu, a wulakanta addininmu.
Musulmin Najeriya, kana ji ƙalubalenka.
Barki daɗe, ya zama rini misali tun da wannan harka ce ta dimokuraɗiyya, kowa zai iya taka rawarsa ya yi abin da yake so a tsarin dimokuraɗiyya, ba bambanci addini ba kabila.
Dole ne musulmai su tashi su haɗa kansu da kansu. Idan ko ba haka ba, kafirai sun shirya tsaf suka cewa sun tarwatsa musulunci ta ko hannun kaka.
Ai to taka rawan kenan APC ta ga ita ta isa ta yi Muslim Muslim ticket.
Musamman wannan alama ce manuniya. Don Allah kai ƙoƙarin ka saurari wannan bidiyon har zuwa ƙarshen sa domin ka ji abin da wannan ƙaton faston yake magana a kan shi.
Bismillah. Taka rawan kenan, mu kuma za mu taka namu rawan, za mu tabbatar ba su ci zaɓe ba da wannan ticket ɗin nan ba. Kuma muna
Mr. Babachir Lawal, ba mu labarin a taƙaice, yaya kai ya kuka yi da Tinubu har wannan al'amarin ya kai ku ga irin wannan lamarin, kamar za a iya cewa an ga wannan tafiyar a rana.
Ba rana ba, wannan ne Bola ya daɗe yana wannan, yana planning wannan abu. Ni a gani na gwamnonin arewa ne suka zuga shi don suna neman su zama vice president, suka ce ba zai ɗauki, in ya ɗauki Krista ba zai ci zaɓe ba, da yake a tsakaninsu ba Krista. To su kuma suka zuga shi sai ya yarda. To mu kuma na sha gaya mishi, in ka ɗauki Muslim Muslim ticket duk Krista Najeriya za su yi fada da kai. So ka je, in kana so ka yi, mu kuma za mu faɗa da kai ɗin. Ya na gaya mishi ya sani, yan fadawan shi suka zuga shi ya yi. To mu ba dole a ciki. Ka ce demokradiyya, to ai demokradiyya ɗin. Shi ya Muslim Muslim ticket ɗin shi, mu kuma za mu wata jam'iyyar da ta yi Muslim Christian. Ai akwai su da yawa, jam'iyyu 17, da wani da Krista da musulmi, wani musulmi da Krista. Mu za mu bi wanda muke so, ba wanda zai samu dole mu yi APC a da presidential election kam.
Yawwa, to amma Mr. Babachir, kafin mu je nan akwai wani taro da muka ji kun je kun yi a London tare da shi Bola Tinubu kafin wannan abu ya faru. A taƙaice me ya faru ne?
Kwamitin da nake jagora, kwamitin na Bola Ahmed Tinubu Planning and Strategy Committee, da shi muka delivering Bola har ya ci zaɓen, ya samu ticket na APC presidential candidate. Wannan kwamiti ita ta yi jagora, ta yi planning, ta yi strategy, ta yi komai. Ni ke jagoran kwamiti din. Da suka yi report, na ce barin kai mishi report a London. Ya ce mu je mu yi meeting da shi a Lagos. Na ce ba za mu iya meeting akan wannan abun a Lagos ba Bola, mu je Turai inda ba wanda zai dame mu. Ya ce to, ya tafi France. Na tura mishi ya zuwa France. Sai muka shirya za mu haɗa London ran Talata ko Thursday, mai ne Thursday a Hausa ma?
Eh, Talata.
Ran Talata. Na kama hanyar zuwa London.
Oh, Tuesday, Alhamis.
Alhamis ko?
Eh.
Na kama hanyar zuwa London. Karfe 7 na yamma ina gidan Bola Tinubu, na bashi report ɗin nan, na ce mishi report ɗin nan gashi abin da kwamiti suka tsare. Ni kuma zan iya gaya maka, ina son explaining maka tika-tika. Ba yadda za ka ci zaɓe da Muslim Muslim ticket. Domin duk Krista za su tashi faɗa da kai. Kuma kowa ka ɗauka, ko Sultan Sa'adu ka ɗauka su ya running mate, sarki musulmi da kansa, ba yadda za ka kada Atiku arewa. Atiku na biyar ɗinsa kenan ke campaign. Ko da wawa ne kai abu sau biyar ka koya yadda ake abu, kuma based on shekarunsa na ƙarshe ne. So komai da Atiku yake zai sa wannan Atiku ɗan arewa ne. In ka kawo siyasan addini ka ce Muslim Muslim ticket za ka yi, don mene Bahaushe ba Fulatani zai bar ɗan uwansa musulmi ba sarake ya je zaɓi Bayarabe ko Kanuri? Ai babu. In dai ta addini kuma ka kawo musulmi, siyasan addini kake so ka kawo, za a yi ta kuma addini din. Yan arewa za su bi dan uwansu musulmi wanda ya daɗe yana yi. So kai na za ka samu zaɓen? Ko churches na Southwest Yorubawa ne, manya-manyan churches na Southwest Yorubawa ne, su kuma suke zuga magana kada a yi Muslim Muslim ticket ɗin nan, ba za su zaɓe ka ba. Sai dai ko musulma Southwest su zaɓe ka. Na gaya mishi. Ce mu kuma Krista za mu yi faɗa da kai ne ko daga ina ne, duk duniya nan Krista zai ga an rena shi, an wulakanta shi, an wulakanta addini shi. Yadda za ka ce ba za ka ba Krista arewa da za ka ɗauka a running mate ɗinka zai jawo maka illa. Ya ki, ya yi abin shi, ya dawo ya bar London, ya dawo Saturday ya announcing vice president ɗin shi. In dai mutumin kirki ne, mutumin adalci ne, ai da lokacin zai ce mun bi da kai haƙuri.
Wannan maganan ta riga ta yi nisa, na riga na ɗauki Kashim Shettima running mate nawa. Amma abin da zan yi, akwai wasu matsayoyi da zan ajiye, ka je ka ga mutanenka wannan za a ba su, sai haƙuri, wannan ta riga ta wuce. Bai yi ba, ya share ni, ya bar ni a London, ya dawo ya abinsa. Sai da ya announce. To don me aka ce ba da abokan da aboki irin wannan, ai ba ruwanka da enemy. With a friend like this you need no enemy. A lokacin ya san tafiyan da na yi a jagoran siyasansa tun dai na ACN, muna siyasa tare, ina CPC, na ACN, muna comparing note. Ni abokinsa ne many many years, amma bai trusting nawa ya ce ga abin da nake son yi ba. To ai wannan laifinsa ne, shi ya tsokano, ba ni ba ne. Shi ya kawo siyasan addini a Najeriya, ya ce shi ba ruwan shi da Krista, sai Musulunci yake so ya ci gaba.
Yawwa, to in haka ne, faɗa mana me hikimar inda a ce Kirista ya ɗauka, ya za ya samu nasarar zaɓen?
To inda ya ɗauki Krista kan da ba faɗa. Kowa ya sani in Musulmi ne presidential candidate, vice president ɗin shi zai zama Krista. In dai Krista ne presidential candidate, vice president ɗin zai zama Musulmi. Da aka saba a Najeriya. To da ya haka ai da ba magana, za a yi tafiya.
Ba mamaki mai Babachir, za a yi tunani akwai wanda da suka fara zargin ma kai kake son zama mataimakin shugaban ƙasar, shi yasa ka dage da wannan.
Akwai, amma akwai abubuwa guda biyu zaka gane. Number one, in na nemi shugaban mataimakin shugaban kasa, kai na qualify ma nemi shugaban kasa. Shi Bola Tinubu da yake nema da mai fi ni, ana fi shi ilimi. Ya yi governor, na yi sakatarin gwamnati a government. So in dai na neman president ma na qualify bisa masu nema. Wanda suke neman president ba su taba komai ba. To me zai hana nema inda ina na nema? Number two, ban ma nema ba, shi ya san ban nema ba. Shi da kansa ya san ban nema ba, na son vice president. Akwai mutanen da suka wasu dai maybe don kansu, maybe sun same sun ce ɗauke ni, amma duk wanda ya zo ya same ni ce kai ka nemi vice president, ce ba zan yi ba, ba na so. Shekaru na yanzu 68, na zan je ina neman president? Na yi aikin SGF, aiki ba hutu ba komai sai zagi. Ce ba na so. Na ce ni abin da nake so, aboki na ya zama president, komai nake so zan samu, abin da nake so kenan. Shi kuma ya sani. Na ce musu ni Bola, ni abin da nake so, in dai wasika ma za ka bani, ka ce ni ne Mamman Dauran gwamnatinka, yayan president, ko ba haka ba?
Kamar yadda ake yanzu kenan.
Kamar yadda ake yanzu, yayan president ai ba musu da shi ai. Ina neman wani abu na da kan yana neman aiki, zan tura mishi note: "President, my brother wants to be governor," wani abu haka nan. To ni ba zan ya fi mun shi da kansa ma sai dariya, sai ce ai kai ne ka zaba matsayi mai kyau. Ya ce to inda akwai wasika da zaka bayar in ka zama president ka bani. Ya ce wallahi kai ka san abin nan yasa na zan je ina minista, ina shan wahala minista, ina shan zagi na abin nan. Na ce ba na, ba taɓa nema vice president na Bola ba, ban taɓa nema vice president na kuma ban da niyya. In dai na nema ai zan fita ne. Ba a neman vice president fa, ba a campaign na vice president ba yi. Ni na zama saka, na yi siyasan Buhari, na san yadda vice president ke bullo, na san yadda ake. Ba na nema, ba zan iya vice president na Bola Tinubu ba ma, ba zan iya ba.
Yanzu wannan ya nuna, wato na ji kamar kana cewa akwai jam'iyyu ko manyan 'yan takara ma da suka fara neman amfani da wannan damar.
Akwai wanda suka san ai mun mara musu baya za su ci zaɓe. Akwai mana, haba, state nawa muke control inda Krista sun fi yawa? Ko a siyasa ma, ko da ma ya kai kalila ne, ai are very important. Minority su suke ci zaɓe, su suke sa a ci zaɓe. Don inda suka tsaya wurin da za a ci zaɓe. Akwai wanda suke nemo, duk jam'iyyar suna neman mu, Labour suna neman mu, PDP suna neman mu.
Amma dai a naka dai yanzu maganar Tinubu dai da wuya ya iya lashe zaɓen nan.
Duk Krista Arewa wanda ya ce yana yin APC kamar mahaukaci ne. Bishop Adeboye, ba Bishop Adeboye, Bishop David Oyedepo ya ce zaɓen da za a yi nan, inda za a san mahaukatan Najeriya su ne wayanda suka jefa ma APC kuri'u. Inda za a san mahaukatan nan ba mahaukatan da ke Najeriya ke na yadda da wannan magana. Wai kai yanzu Kirista ka je ka jefa ma APC presidential candidate zaɓe, kai dai ko kai banza bakwai ko mai wani abu ne ake faɗa ne na Krista. Ko ka ce dama kai ba Krista ba, ban yi waci ne kawai kana neman abinci.
A kusa da ƙarshe, mutanen Arewa kwanaki ka yi bayani su haɗa kai tsakanin Musulmi da Kirista a zauna lafiya. Wannan abun fa yana neman ya sa mutane su fara yin shakkar ko kai harkar addini ne tafi damun ka ba.
First of all, harkar addini za ta fi damuna don ina son aljanna. So ba laifi ba ne in ce harkar addini ya dame, don ba harkar addini ba na mutu ai ba inda ba wuta zan shiga ko. So wanda yake maka ina harka haka addini ya dame ni, ai yana mun compliment ne, ba zagi ba ne. Kowa kuma a duniyar nan inda samu ne kowa ya harka addini. Don mai yin addini baya zalunci, baya cin amana, baya cutan wani.
Baki daɗe, a ƙarshe, shin duk da faruwar wannan al'amarin, shugaba Muhammadu Buhari, wanda shine uban jam'iyyar nan ko mutumin ka, ya kira ka don a yi wani abu da za a sulhunta?
A'a, bai kira ni ba. Ni na ran Buhari ya san tsakanin da Bola ai. Ya san mu abokanai ne sosai. Kowa ya san tsakaninmu da Bola, zai iya gaya maka cewa shi ba wanda zai iya shiga tsakaninmu, za a ce za mu shirya shirin kuma ba mai, don Bola yana ji da kanshi, yana ga ya zama president ko na mai oho. Ba yana ga yanzu yadda yake ji da kanshi ba kamar ya zama president. Wato mutanen gidansa ba sa president suke kira shi ma ya excellency president ba. Bola ba zai zama president ba. Muslim Muslim ticket.
Da yawan gwamnonin nan da yake da su.
Gwamnoni ya kuri musu ɗaya ne kawai, da ma maybe za su iya takura matansu ko da 'ya'yansu da masu 'ya'ya da masu mata. Shi kenan. Amma ba gwamna na yanzu ya sai gaya mun wanda zan zaɓa ne? Ina da gwamna ai. Fintiri zai gaya mun, zai iya fita ya ce mu zaɓi ne, duk da shi yana PDP, ya sai gaya mun zaɓi Atiku ne? Ai bai isa ba. Haka ne kuma kowa. Gwamnoni wa mai suka yi ma jama'a? Gwamnan da ya ce mu zaɓi wannan za a guje shi. Duk sun bata mana kasan gwamnonin Arewa kan. Ba su kome ba, sun cinye kuɗin mu.
Mr. Babachir David Lawal, za mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a.
A'a, ba karkace Allah ba mai rabo. Allah ba mu wanda muke so, Allah ya bashi sa'a. Roƙon Allah ya zaka ce mai rabo? Akwai wanda muke so ai, addu'an da zamu yi Allah ya bashi.
To waye ne?
Akwai mana, zamu decide ai, amma mai rabo kam kamar caca kenan ai. A'a, mu babu. Kan kana roƙon Allah ka roke shi wani abu specific wanda kake so, amma mai rabo. A kai Malam Nasiru, ka daina irin wannan addu'a. Akwai wanda muke so, Allah ya bamu wancan din. Shine addu'an kirki.
To shikenan, mu bari mu jira mu gani Allah ya
Amma ka je ka addu'a Allah ya baka wanda kake so, kar ka yi magana mai rabo. Mai rabo caca ne.
Mr. Babachir David Lawal, mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode.